Yayin sanyi, Manzo Allah sallallahu ya ce shi ma yana kyautata, yana ɗaukaka darajar mutum, sannan kuma yana kankare zunubansa.
Wannan sashen na ibada a sauƙaƙe, kamfanin MI Hassan Construction Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
Hukunce-hukuncen da shari'a ta gindaya mana, musamman a wannan lokaci da muka shigo na sanyi, shari'a ta yadda tana so ta nuna mana ikon Allah da ƙudurar Allah Subhanahu Ta'ala, cewa shi kaɗai ne mai jujjuya lamura, ya kawo lokacin zafi, ya kawo lokacin sanyi, ya kawo dare, ya kawo yini, ya kawo damina, ya kawo rani. Allah Maɗaukakin Sarki shine kaɗai mai jujjuya waɗannan abubuwa. La'akari da su ɗin zai sa lallai mu yadda mu gamsu cewa shi kaɗai ne ya fi cancanta a bauta masa. Abu na biyu, akwai ɗansu hukunce-hukunce da shari'ar Musulunci ta shimfiɗa musulmai. Ya yadda su yi shafa a kan safa ko kuma huffi ko kuma rawani yayin alwala. Abu na biyu, ya halatta a yi taimama ga mutumin da amfani da ruwan sanyin zai cutar da shi kuma bai samu abun ɗumama wannan ruwan ba. Abu na uku, ya halatta a haɗa wa mutane sallah idan sanyi da iska suka tsananta, a haɗa musu magariba da isha, a haɗa musu kuma azahar da la'asar. Wannan duk sauƙi ne ga wanda Musulunci ya yi ma wannan al'umma. Kuma Annabi sallallahu ya kwaɗaitar da mu, ya nuna mana cewa lallai lallai musulmin da yake kyautata alwalansa yayin alwala lokacin wannan yanayi mai tsananin sanyi, to insha Allah yana saurin kankare zunubai da ɗaukaka darajan musulmi. Haka nan ma yawan tattaki zuwa ga masallaci a je a dawo, salloli biyar ɗin nan, su ma suna ɗaukaka darajar musulmi kuma suna saurin kankare masa zunubai. Abu na uku na ƙarshe shine zama bayan an wata sallah, a zauna a masallaci don jiran sallah ta gaba, kamar wanda ya zauna bayan la'asar a masallaci har magariba ta riske shi, ko ya zauna bayan magariba don jiran sallan isha'i, shi ma wannan yana saurin kankare zunubai da ɗaukaka darajar mutum. So wannan lokuta lokuta ne da ake ribatansu, ganima mai sauƙin samu, ba lokaci ba ne na dunkulewa da bacci a bargo har garin Allah ya waye. Yin kira dai ga wanda ba sa so yi su lokacin sun bar wajibi da abin da Allah ya ɗora musu, musamman ma a mazaje, sun yi babban laifi ƙwarai da gaske, sun yi babban laifi. Sai su ji tsoron Allah su fito. Da lokacin fitowa a yanzu, lokacin sanyin nan, ya fi kowane lokaci samun lada a wajen Allah. A daure a yaƙi shaidan, a yaƙi zukata, a ajiye bargo a gefe, a taso a yi alwala, a zo masallatai. In ba a yi nafilan ba, to a zo dai na farilla, shi wajibi ne. Inganta alwala da kyautata alwala yayin sanyi, Manzo Allah sallallahu ya ce shi ma yana kyautata, yana ɗaukaka darajar mutum, sannan kuma yana kankare zunubansa. A daina shafa ruwa sama-sama saboda sanyinsa da sanyin yanayi da ake ciki, yanda mutum zai zamanto duk gaɓoɓin alwalansa akwai lam'a da ya bari. Manzo Allah sallallahu ya ce wannan wuraren sai an ƙona su da wutan jahannama. Allah Ubangiji ya tsare mu gaba ɗayan mu, ya karɓa mana ibadanmu, ya sada mu da alherin da yake cikin wannan yanayi na sanyi, ya kare mu daga dukkan sharrin da yake ciki. Allahumma amin.
Wannan sashen na ibada a sauƙaƙe, kamfanin MI Hassan Construction Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.